Allura cikin ruwa.
A yanzu ma ina shirin barin gari ne, amma idan za ki amince da ni, zan fasa zuwa ko'ina, zauna domin ki.
A'a gaskiya, sai na san me ya faru tsakaninka da matarka.
Na'imatu ba ta da lafiya.
Rashin lafiyar ne yasa zaka rabu da ita?
Eh.
Wato akwai abin mamaki a halin maza. Idan baka da lafiya, mace za ta tsaya ta baka kulawa, ta maka hidima kamar baiwa, ta haƙura da komai domin kai. Amma me yasa idan mace bata da lafiya, namiji ba zai iya tsayawa ya jinyanta ba? Sai dai ya sake ta, ko ya ɗauko wasu 'yan uwanta su zo su jinyanta, ko kuma ya mayar wa iyayenta ita su yi ta fama. Saboda me yasa kuke yin haka ne? Shin wannan adalci ne?
Na'ima, shi namiji ba halicce shi don ya zauna a gida ya jinya ba.
Ai halacci babban abu ne a rayuwa. Wanda ya nuna maka halacci, akwai buƙatar kai ma ka nuna masa halacci. Idan har za ka iya tafiya ka bar matarka don ba ta da lafiya, to hakan ya nuna cewa kai ba mijin dogaro ba ne. Duk wacce ka aura ta shiga matsala, tabbas za ka iya guje mata. Ina mai baka shawara ka koma gurin matarka Na'imatu, ka daina tunanina. Aure ɗan taimako ne, ɗan tausayi ne, ɗan jin kai ne. Da lafiya ko babu, da arziki ko babu.
Abortion?
Abortion kuma? Me yasa zan zubar da ciki?
Saboda tun farko kin tsara ba za ki haihu da ni ba, saboda ba ni ne wanda yake so ba.
Idan ba na so na haihu da kai, me yasa zan aure ka tun farko?
Wannan kuma ban sani ba.
Kar ka yanke hukunci cikin fushi. Wallahi ban zubar da cikin nan ba.
Uban waye zubar to idan ba ke ba?
Kada ka zagi ubana akan abin da ba shi da haƙi.
Ai na faɗa miki ke ce baki san halin maza ba, har kike jin a ranki wai kin samu farin ciki. Saboda haka ina mai baki shawara kada ki zama raguwa. Idan miji ya ɗaga murya ke ma ki ɗaga taki. Idan kuma ya zaro ido ke ma ki zaro naki. Shine kawai za ku zauna lafiya da shi. Da ba dan ka in zaƙe ba da sai in ce miki yanda ya ce dan ubanki, ke ma ki ce mishi dan uban shi. Sai me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Lafiya?
Ke yayi musti ne fa a can ƙofar gidanmu na Shine wanda zan aura kuma za mu fita ban faɗa mishi ba.
Waye shi? To dan shine wanda zaki aura kawai da kin ganshi saki wani zabura?
Sauke mu a nan.
Daga ina kike?
Sanda zuwa.
Ba na buƙatan sanda zuwanki. Ashe ban ga miki duk inda zaki je ki ɗaga waya kira ni kafin ki fita ba?
Na kira wayanka ban samu ba. Kemis muka je bana jin daɗi.
Ai na ga kiran naki ban ɗaga ba. Ba za ki iya bari sai lokacin da na kira ki na baki izini sannan ki je inda zaki je ba?
Ikon Allah, yanzu za a yi rayuwa ba uzuri saboda Allah da Annabi? Dan Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri kaya ne, ki naɗa gammo ki ɗau haƙurin aka.
Yawwa, zauna. Bismillahi Allah, ba zama na zo yi ba. Wannan dai Balaraba ce wacce take aure a Ghana. To aurenta ya mutu. Shine na kawo ta ta zo ta zauna a ɗakin nan da kuka hana ni zama.
Balaraba kuma?
Eh. Ka san ‘yar uwarka ce. Baka gane wannan ba? Duba dai da kyau, kai kana da mantuwa. Ka manta Balaraba ‘yar uwarka ɗin nan?
Eh, a Kumasi.
Eh yawwa, a Kumasi. Shine na kawo ta. So nake ka kula da ita kamar yadda zaka kula da kanka.
To Hajiya, insha Allah ba ku. Sannu ku?
Yaya na wuni?
Lafiya ƙalau. Sannu sannu.
Balaraba, Balaraba.
Baki gaida antin taki ba.
Anti ina wuni? Anti ina wuni?
Tana gaishe ki.
Lafiya.
Update, update, yau akwai updates. Kuna ina mutane na, kuna ina?
Ni ce dai Sa'adatu Sa'ar Mata. Mun saba ganin jaruma a wasan kwaikwayo na fina-finan Indiya ta tada tarzoma, ko ko ta haɗa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari, ko kuma ta jawo bugawar zuciyar masoyanta. Ko kun san wannan budurwar da na kafa hotonta mai suna Na'ima Sidi? Ta yi sanadiyyar bugawar zuciyar wani babban mai ilimi. Ɗan asalin Najeriya mazaunin Ingila ya mutu? Wannan mutumi ba kowa ba ne sai Dr. Hashim. Oh, na shiga uku, kare ya kashe ragon layya. To ko ma menene ra'ayinku? Ku ajiye min a comment section.
Ina fata kina ganin bidiyon da yake yawo a kanki, Na'ima.
Eh, na gani.
Wani irin bidiyo kuma? Don girman Allah ku gaya mu.
Bidiyo ne mutane suke ta kalla ta yadda ta yaudar wani har ya rasa ransa. Kuma duk wanda ya kalli bidiyon nan tsine mata albarka yake yi.
Subhanallahi. Subhanallahi. Na'ima, kin ga abin da ruwan ido ya ja miki da kuma rawar zuciya.
Zuwa na in miki jaje akan abubuwan da suke faruwa on social media. Na ga mutane suna ta aibanta ki saboda mutuwar dan uwana.
Mun gama tattaunawa da Na'ima kuma ta amince kai ne zaɓin da za ta aura.
Ta, na gode sosai. Akwai abin da kika tsara ne ko kuma kike so a tsara a cikin wannan harkar bikin nan?
A'a, ba komai. Kawai ina son a yi abu mai sauƙi kuma abin da ba zai tara mutane da yawa ba.
Allah sarki, baiwar Allah.
Albarkar aure ai yana cikin sauƙinsa.
Ku kuma sauƙin ku dakatar da wannan auren. Ke kuma ke ce allura cikin ruwa ko to za ki daɗe a cikin ruwan dab da kada ma kuwa. Kai kuma da gare ka. Wallahi baka isa ka kawo min kishiya cikin gidan nan ba. Dan gidana da ka ni sai mijina na riga na kulle na sa sakata kuma umarni nake baka. Idan mafarki kake yi, kai gaggawa farkawa tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Wace ce wannan kuma?
Matarsa ce.
Allura cikin ruwa.